Kaduna, uban ango, Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, ka zo ka sami mai girma gwamna, ka yadda ka bi a canja gurin ɗaurin auren nan ko mai girma.
Tun lokacin da aka ɗarma auren Dr. Aisha Kwankwaso wanda aka yi a fadar Sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi, sanarwa ta ɓulla na cewa za a yi wani gagarumin ɗaurin aure a fadar Sarkin Nasarawa, wanda a halin yanzu wasu magoya bayan gwamnatin Abba ke kira gare ta da ta tabbatar da ta hana, kuma ta tabbatar da an kama duk wanda ya je ɗarmin auren, hatta masu gadin ababen hawa da masu raba abinci da masu tarban baƙi da ma baƙin da suka zo, domin cewa ba daidai ba ne a yi ɗarmin aure a gidan Sarkin Nasarawa, sai dai shi Barau Jibrin ɗin ya nemi wani gun daban, gwamnati ta sahale masa a ɗarma masa aure.
Duk mutumin da ya zo ɗaurin auren nan da ɗan gayyata da ɗan gayyar soɗi da ɗan ina gani, a tattara mana su, a kama mana su, a ajiye su.
Sabon rikici ya ɓarke a sanadiyar wannan auren. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, bayan kammala bikin auren 'yar Kwankwaso wato Dr. Aisha, sai ga shi wata sanarwa ta ɓulla ta ɗarmin aure wanda za a yi a fadar Sarkin Nasarawa da ke nan garin Kano, wanda ya janyo al'umma da dama suka mayar da hankalinsu kan cewa ana neman a yi bikin ne domin a raba kawunan masarautun, kasancewar an yi bikin auren 'yar Kwankwaso a fadar Sarkin Kano, wanda yanzu kuma aka zo za a yi bikin wasu manya daga jam'iyyar APC, aka karkata bikin zuwa fadar Sarkin Nasarawa, wanda al'umma ke ganin cewa an yi hakan ne domin a ƙara ruruta wutar rikicin sarauta da ake fama da ita a nan garin Kano. Yanzu haka dai al'umma mabiya gwamnatin Abba Kabir Yusuf sun yi kira da babban murya kan cewa kada gwamnati ta yadda ta sahale a yi biki a gidan Sarkin Nasarawa, kasancewar yin biki a gidan Sarkin Nasarawa zai ƙara wato ruruta wutar rikicin masarauta da ake fama da ita a jihar Kano. Madugun tafiyar Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma ya yi wanka da kamar jirwayi a wasu maganganu nashi dangane da waɗannan bukukuwan da za a yi. Yanzu haka dai wani magoyi bayan gwamnatin Abba Kabir Yusuf ya yi kira da gwamnati in har aka yi biki a gidan, to ta tabbatar da ta kame kowa, tun daga masu tsaron ababen hawa har zuwa masu raba abinci da masu tarban baki da ma bakin da su aka gayyato. Duk da yake ana sa ran manya-manyan gwamnoni da kuma masu madafun iko a ƙasar za su halarci bikin, kasancewar biki ne na masu gwamnati a tarayya da masu gwamnoni a mafi yawan jihohin Najeriya. To koya abin zai kasance? Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta.